Jumadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447, da kuma wata 4 da kwana 9. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganan mu ƙarashin abin da ya gabata ne, abin da ya sauƙaƙa, farkon abin da za a ɗauke a wannan al'umma mai daraja shine tsoron tsoro, khushu'i. Mu kira shi khushu'i mu bashi inda jiki zai lagwai, zuciya ta lagwaigwaito. A ƙarshe sai dai a ga hawaye na zuba. Shine khushu'i. Ba ihu ne khushu'i ba, ba tafi ba, ba kuma wasu dai abubuwa ko a tattake a ƙwalla ihu da sunan kabbara ba shine khushu'i ba. Lagwaigwaituwan zuciya shine khushu'i. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yabonsa ya ɗaukaka, wa taqaddasat asma'uhu, sunayensa tsarkinsu ya kai tsarki. Huwa ahlul hamdi was sana, Allah ne ya cancanci yabo. Na tabbatar babu abun bautawan gaske sai Allah shi kaɗai ki ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah bai da kini, bai da makamanci, laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah. Tabbas Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da dafawa zuwa ranar alkiyama. Allah ka yi musu aminci, ka daɗa musu aminci aminci. A gurguje, ikhwatul mu'minun, wal khushu'u al haqq, tsoron Allah na gaske, wato kaman ta'arifin tsoron Allah ne. Tsoron Allah na gaske tasawwur wa'i, wani tunani ne wanda mutum ya san abin da yake tunani. Wani sura ne da mutum ya iya surantawa a zuciyarsa wanda ya fahimce ta li azamatillahi, na girman Allah. Wato wani surantawa ne da ganin girma da ɗaukakawa ga ganin girman Allah. Wato dai a taƙaice wani tsaban kallon girman Allah ne. Wa ilmun yaqiniyun, da wani sani tabbatacce da baya shakka a cikin sa bi thawabihi wa iqabihi. Allah na ba da sakayya, tabbas Allah na uquba ga wanda ya saba. To sanin Allah da kuma kallon ladan Allah da azabar Allah, wannan suka tattaru a zuciyar mutum, ko shakka babu za su ja shi zuwa ga gyaruwan zuciyarsa. Tsoron Allah, ya san girman Allah, sannan yana buƙatar abin da ke wurinsa don ina da abu, yana tsoron azabarsa don ina da ita. Wannan shi zai ja shi ya gyara zuciyarsa, wa wajalihi wa taqwahu, wa yu'alliqu sahibuhu billah. Mai wannan tsoron zaka ga ya riƙe wa Allah, ya riƙe Allah, ya makale, ya sakankance, duna siwahu, banda duk wanda ba Allah ba ne ba. To riƙon Allah shi kuma abin da zai haifar masa, muddin mutum na tsoron shi, ya san shi, to shine wannan zai haifar masa thumma tasri. Tsoron nan da kallon wancan abin da ke kallo shine sai ya nasu yadda ka san naso hadhihi shahna, wannan lodin tsoron nan da cika zuciyarsa al-imaniyya fil jasadi, sai shiga cikin jikin mutum. Fa ya kasha irru laha, daga nan tsigar jikin mutum sai ta tashi, tsoro ya kama mutum ba yadda zai yi. Thumma tafidul ayn bil buka, tunda ba mafita daga Allah sai Allah. To wannan tsoro da wannan saƙa da kallon ni'imar Allah, kila mutum zai samu ko ba zai samu ba, Da tsoron wannan azaba ta Allah, kila zai tsira, kila ba zai tsira ba, nan take mutum ba yadda zai kawai sai dai kaga hawaye. Thumma yalinul qalbu, daga nan zuciya ta yi tafshi, wal jiddu ba kamar yadda na faɗa. Tsoron Allah shine lagwaigwaituwa, khushu'i, lagwaigwaituwan zuciya, ta firgita, ta tsorata daga azabar Allah, ta ƙwalla faranta gashi gashi za ta samu ni'iman Allah. Kafin nan ta ga irin girman Allah, irin tanadin da ke da shi, a ƙarshe za ka ga mutum ba yadda zai sai dai hawaye. Ba yadda za a yi mai tsoron Allah ya kaɗa kai ya yi rawa. Don izo da abu da shafi waƙa, da waƙa ina ba ya samu haka. Thumma tatanazzalu sakina. Bayan ya yi kuka, hawaye ya zuba, sai nutsuwa ta sako, wal waqar. Fa ya amanu khashi, daga nan mai tsoron na sai ya aminta min al makhawif, daga abun tsoro, wa yahda'u min al ittirabi, ya rabu da kyarma da yake da barin jikinsa, wa yantahi bil mar'i ila al ikhbati, sai bar mutum da roƙon Allah, kaskantar da kai ga Allah, fadanci ga Allah, maimaitawa naci wajen roƙon Allah a natse, a hankali, bi zikrillahi tatma'innul qulub. Shi ko in aka ce ikhbatu bai da wata fassara guda. A ce kaskantar da kai, ko a ce magana ƙasa-ƙasa, a ce magana a hankali, rashin motsi, duk ka haɗa masa shine ikhbatu. Ikhbatu shine awwalu manazil tumanina, shine farkon matakan samun nutsuwa. Nutsuwa ita ce farko, farkonta daga ikhbatu, hatta ya baluga al-khushu' bil mar'i, har za ka ga tsoro, khushu'i ya kai ga mutum ila tumaninati. Kamar yadda na ce muku, wahiya nihaya, nutsuwa. Al-ikhbatu shine farkonta. Wa ma'aha, in aka samu kuwa nutsuwa, ba gani abun da ake nema ko mutuwa. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. To wannan nutsuwa ita ce mutum ya zo mutuwa zai samu ta, ita ce irin ran da Allah ke ta ya ayyatuha ya wannan rai wacce ta kai wannan daga ikhbati, roƙon Allah, ƙanƙantar da kai ga Allah, ya kai mutum ya na ikbati har ya kai nutsuwa. To in ya mutu a daidai wannan lokacin shine wanda zai samu wannan kira. Ya rai mutma'inna, tun da kansa tun daga duniya ya samu wannan, to irji'i ila rabbiki. To saboda kanan bayan wannan ikbatiyar, wa ma'aha yaskunu alqalbu wan nafsu ma'a quwwati al-amni, zai samu ƙarfin aminci duna gururi, bai ruɗuwa shi. Baya shiga ruɗuwa, ya ɗauka shi yanzu yana da kaza, ya kai martaba kaza, shi mai tsoron Allah ne. Duk yayin da ake magana mutanen kirki ko ake yaban shi, in yi haka, to ƙarshe inda zai ɗaga idonsa za gani ya jiƙe jikinsa. To a haka mutum ake so ya mutu. Dole ka reni wannan mai yake da suna khushu'i. Ka biyo ta hanyar sanin Allah, ta hanyar wa, ta hanyar azabarsa, ta hanyar lahira, ta hanyar ka tattaro ta kai har ka rasa abin yi kawai sai dai kuka. Idan ka gama kukanka, daga nan za ka samu nutsuwa akan bautan Allah, baka gajiya. Tun da baka kayi kuka wa Allah, to yanzu ibadar ka ba ta gajiya. Ba ka roƙo a ce kai kaza ne. Ko maka mafarki kai ka ganka wani mukami, za ka ce ƙarya ne, shaiɗan ne yake so ya halaka ka, ba za ka yi da abin da kai mafarkin ba. Ko mutane su taru su tara ma ƙasa, sai ka kauce daga ƙasar ka zauna ƙasa. Ka ƙyale wannan tudun, kakka yadda ka haushi. Don duk wanda yake da wannan bai yadda a roƙe shi, kai masani ne, kai mai sadaka ne, kai jarumi ne mai kare ba don kai ba da an yi ɓarna, kai ne kaza, bai yadda. Ni ba wani ba ne ba, illa wane ɗan Adamu ɗan Hauwa.
Tilka darajatul khushu'i. Wannan su ne martabobi da ake so a cimma na khushu'i. Alhaƙi na gaskiya ainihin liman ibtagaha, ga mai neman ta. Wannan magana an ɗauko ta a littafi Salimul Hilali, al-khushu'u, shafi na kaza zuwa kaza. Shafi ya iya saba wa littafi dai guda ɗaya. To tun da yake haka ne, ‘yan uwa musulmai, a gurguje. Walaysa min al-khushu'i al-haqqi fa az-za'iq, ihu baya daga cikin khushu'i. A yi magana, magana ta kai magana ta ratsa mutane, a ce Allahu Akbar, shine za a kuɗi, ba ihu na abun nan ba. Za ka ji in an tattake an yi wani abu an burge, ƙira'a ce, a'a wa'azi ne, malami ne ya koro hadisai, wannan ya koro kaza, sai a tattake a yi ihu. Ina ƙur'ani na ulul albab, masu hankali irin waɗannan khushu'i, masu khushu'i su ne masu amfana da alƙur'ani. Ya yi wancan an taɓo wani wanda kake so ne a taɓa, sai ka yi ihu. Ya iya wa wannan murya ike da ita, hadda ba ta tsaya masa. Ya lauye ya kawo muryan wane, ya lauye ya kawo muryan wane, ya juya ya zo da ta wane, kai sai ya zo da tashi daga baya da baya da baya. A tattaka ihu, ina khushu'i? Babu khushu'i. Kada mu je mu wayi gari mu ba a duniya ba, ba a lahira ba. Babu addini, babu dila. Mutum baya cikin masu kuɗi, bai daga cikin masu addini. A je lahira kuma ya zama mutum ne awwalu man yuqzafu fin nar. To saboda kana khushu'i ba na gaskiya babu ihu a cikin sa, yaushe zaka samu damar ihu? Abu da kila kafin a jima ta ina kabbar ba ga wani lokaci kuka ya same shi ina sallah, sai ga kusa ya gama sallah ya kasa kabbara. Kansa na kasa yana dan yadda dannewa, subhana rabbiyal azim ya gagare shi. Ya dawo ya zauna da yana bin mutane, sai dai zuciyarsa tana faɗi. Wannan shine khushu'i. Amma kaga mutum yana annashuwa, yana ihu, murya ta yi daɗi, bayani ya kai bayani ya ratsa, ko mutum ya ɗauko wani li'irabi, li'irabi kaza, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, in an ga dama a ce masa kaza ma, in an yi kaza, an yi kaza, a taruwa a narka ihu. Dole shi ba wai ya iso. To wannan ruɗani ne. Mai khushu'i bai shiga ruɗu, bai shiga ruɗu. In yi ga irin haka ne ma, in ba dole ba, to sai dai in yi huɗu ba ne. Yana jira dole za a yi sallah, to zai komi waje zauna kawai yana ji ya zai. Saboda haka nan za'aqu azza'iqu, har za ka ji wani na cewa kila in ma ba a yi kabbara ba, ce kabbiru. Ha ma kabbartu bakwai da ƙarfi ba, kabbiru. Su kabbara da ƙarfi. To ina khushu'i? Wannan ba khushu'i ne ba. Wasiya azza'iqu asiya duk ɗaya ne. Ai kama yasna'uhu jahalatul awam aw al mubtadi'a. Ina tuna wanda suke bin mala, kana bin katusa nake jin suratul baqara ne, wani zuci wancan da aka zo ya karanta, Malam Ibrahim ya karanto wannan idza tatlu shayatin. Dogon surar nan ya ɗauke ta, ya ɗauke ta, ya ɗauki aya kai ya dire, aka taru aka yi ihu. Sai wanda ce wanga abun baya da kyau, ku daina yi. Haba, da aka gama wannan aka karanta wata ba sai suka sake ce ba na ce muku ba da kyau ba. Sai dai ka ci. Ka zo jin to ka ji ma'anan abun da saƙon inda ake so a ɗora ka, inda ake so a wajja haka. Wannan aya kenan, za mu dinga yin kaza kaza, ya kamata mu rabu da kaza, ga hatsari kaza za mu iya shiga cikinsa, kamar yadda aljanu ko shaidanu su, kamar yadda wa'annan suka. Ka tsaya ka ji wanne irin irshadi za a yi maka in ka je gida ka yi aiki da shi. Amma ba annashuwar ka ake nema ba. Ba maganan annashuwa sai a aljanna. Saboda haka nan ana aka yi wannan in dai karatu ya ratsa, to Ahlus sunna sai dai hawaye. Kama yasnahu jahalatul awam aw al mubtadi'a.
Walar raqasu, haka rawa. Me ya kawo wurin bautan Allah ka samu rawa? Har ai da'ira ana juyawa kamar irin yadda 'yan mata ke rawa. Wat tasfiqu, da tafi, kama yaf'aluhu ahlu tasawuf, kamar yadda zikirin sufayi. Wat turuqiyya, da 'yan dariƙa dai mutanawwi'a, wal jahalatu tugab. To haka nan jahilai, haka na ya kaga tsarin kiristoci ne. Idan an zauna ko tatsuniya aka bayar, ce ku yi masa tafi. Wani yaro ya yi kaza, ya ki wanka, ya ki menene, kura ta zo ta kama shi. Menene hukuncin wanda baya wanka, baya menene, kura ta kama shi? Shi kenan sai ya ce ya yi daidai, ku yi masa tafi, ram ram. An halaka yaya. Dattawan su ma kaza ga mutum da gemu, da farin gemu. Amma yake yin an jima nan wannan hanyar za mu samu mai da ita kaza, mu mai da kaza, zai tafi ram ram. Bi isa hawa. Dattijo da tafi. Ai ba wanda zai yi tafi sai wawa. Ra'ayi mara hankali shi ke tafi. Tafi kuma dattijo kai da tafi. Ba a san dattijo da tafi ba. Sawa'un wurin ibada ne ko zama a gari ne haka. Kamili. Ai komai girman mutum in yi tafi sai ka ga ya zama maka wani abu daban. Game da khushu'i. Eh? Eh, eh. Eh. Da sabon Allah? Eh, ba safai ba, ai an ce kuma kowace ibada tana da fatara. Farkon shigan ka muridi ba ka raba shi da fatara, ba oh ba ka jiya ba ka. Salih annabawa fatara su yankewan wahayi. Masu ibada fatara su ɗinkewa, masu kaza dole a kwana a tashi zaka dinga in ka miƙe ka faɗi, idan ka miƙe ka faɗi, to duran da ka faɗi idan ka miƙe zaka ga ka yi tafiya da nisa sama da ta jiya. Idan ka tashi ka sake tafiya, ka sake faɗuwa, ka mirgina, ka mirgina, ka tashi, to zaka ga kuma tafiyar ka da za ka yi tafi ta baya, da haka har za ka daina faɗuwa. Ai kaman koyon tafiya ne. Ba zai yiwu ba yanzu nan ka shirya ka zama mai tsoron Allah, ina sai a hankali, sai sannu sannu. Wannan shi ake ce masa shira ko fatara. Komai ina da yankewa, ka yanke ka miƙe, abun da ya kafu lokaci guda ɗaya baya kirki. Ko a rayuwar duniya ne, lokaci guda ɗaya ka zo ka ga masallacin ka yayi maƙil, kana tare da matsala. Sun zo su ji me za ka ce ne. Rana ita da wuya su ci gaba da rana ita za ka wanda za ka so rabu. To da aka kwanda ka fara kaɗan kaɗan. Yan uwansu suna can, shi kenan za a buɗe makaranta, ba za a gaya mana ba, muna da ƴaƴanmu mu ebo mu dawo da su ce a'a ku bar su a can makarantu suke. Ban ce ku ɗebo ƴaƴan ku kawo ba, nan ma banda yadda can ake karatu nan ma karatu ake, to karatu ake, ku bar ƴaƴan ku a ci gaba da a kwana a tashi gaskiya za ta yi bayani, ba sai ya gaya maka zai ɗebo kayan ƴaƴan sai kawo ba, sai dai ka gan shi da ƴaƴan a tsaye. To haka ka fara an in aka tara maka aka ga makarantar ta cika, ka sai da fom, ka sai da fom, ga mutanen ce ina na gama ɗauka. To za su watse ku. Amma a fara kaɗan. A ga karatun tukuna da kansu kaga suna ɗebo ‘ya'ya suna kawo maka su da gaske. To haka ibada take. Ka fara sannu, in ka samu irin wannan nutsuwar za ka ka zame. Idan ka zame sai ka yi ƙoƙari ka dawo. Ba a taɓa samun wanda bai taɓa zamewa ba, to wanda mai zamewa in ya miƙe ya fi shi tsayuwa. Allah ka ba mu sa haka yake. Saboda haka nan irin wannan abin nan wala shi dai wancan ya kulu Izzu bin Abdussalam ya sultanul ulama, mutum ne malami ne sananne a karninsa, yana cewa an marraƙasu amma rawa wata tasfiqu da tafi fa khiffatu, wannan shine wauta. Dottijo kuma da rawa. Ta bakin wani wanda ya ce modibo da ganga, Ai abu yayi muni. Yana buga gangansa yana rausaya. Warqunatu, wannan wauta ne, mushbihatun li ru'unatil inathi, mai kama da wautan mata. Rawa ba. Kaɗa kai ɗin tafi. La yaf'aluha illa ra'ilun. Ba mai aikata wannan sai mara mutunci. Aw mutasanni'un kadzabu, ko mai addinin ƙarya, mai ƙaƙari. Kaifa ya ta'attar raqasu almuttazin, ta ina rawa zai zo wanda kaga tsare yake da kafiya da tafa'ulatinsa bi auzanil gina'i? Ba yadda za a yi wannan, ba yadda za a yi a samu rawa da wa'annan illa man tasha lubbuhu, sai dai wanda tunaninsa ya zama na wauta, taɓaɓɓen tunani, wa zahabu kalbuhu. Amma tasbiqu, zallan ɗauki tasbiqi tafi, kada haramahu ba'd ulama, in ji izu, sashin malamai sun ƙaryata wannan, ma'ana ainihin haramtawa kai sun haramta shi. Liqaulihi alaihi salatu wasallam, innama tasbiqu lin nisa. Ba wai halattawa mata akai su yi tafi ba, a'a, aiki ne na mara mutunci. Mace ba ta jin kunya, yanzu ɗin nan tana buga hannunta fa fa fa, daga nan a fashe da dariya, daɗi yayi daɗi. Kaga ce to wannan tafi na mata ne, ba yabon su aka yi ba, wautan su ne haka, rashin addinin su. Ila an ya kula Izzu, har Izzu rahimahullah ke cewa, wa man hadha ilaha, duk wanda ya ji tsoron abun bautatawa, wato Allah, wa adraka shay'an min ta'zimihi, kamar yadda Mubarak ke cewa mutum ya samu ɗan wani abu ko kankani ne na girmama shi, lam yatasawwar min raqasu, ba yadda za a yi rawa ta zo masa, kwata kwata ba zai iya tunani yi rawa ba. Ka san rawa, akwai lokaci mutum zai iya rawa da hannu, faf faf faf, in ana abu, ko kansa ya dinga bujuyawa kaf kaf, ko kaga kafarsa ina daga zaune ina kaɗa ta daidai da irin wannan waƙar. Ai ba wanda zai haka sai mara mutunci.
Wannan mutum sai ya tsinci iyayen shi a cikin wannan.
Ya tsinci?
Iyayen shi a cikin
Eh.
sai musu nasiha cikin ladabi.
Ai abun da ake lura da shi, mutum iyayensa dama ina abun da yake sa mutum ya tsinci iyayensa a cikin irin wannan halin. Ya yi musu magana cikin girmamawa da ladabi, sai suka yi fushi da shi. Ƙarshen ta ma suka nemi su kore shi a gida. To ai gaskiya ne, dole kai da ka bar su a ce sun faɗa ba, alal aƙalli ka shiga musu da shakka. Abin da za ka yi koyi da shi a nan, Annabi Ibrahim. Yanzu Annabi Ibrahim ya bar babansa cikin wannan hali. Zuwa ina ya abati, ni ɗanka ne, ko zan yi wa wani yaudara, ko zan yi wa wani ƙarya, kai ba zan maka ba, tunda ni ɗanka ne, ya abati. Kaga ya kira, bai ce masa ya wane ba, bai ce masa ranka ya daɗe ba, a'a, alaƙar su ta fi sarauta, alaƙar su ta fi kuɗi, alaƙar su shi ɗan shi ne. Wanda yake so a duniya cikin tsofaffi su je aljanna, yana son duk duniya ‘ya'yan Adam su je aljanna, amma in babansa bai tafi ba, ai an yi ba yi ba. To kaga a lokacin da je ina sa masa, ina faɗa masa, ai kaga abin da baban ya maida, ya rama? Bai rama ba. Bai ce masa to kai ma haka kaza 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 da sauransu. Ce ya ce la arjumannaka aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Suka yi ta muhawara, a ƙarshe sai da fi da shi daga garin, ba ko shi ya kore shi ba, Allah ne ce zo ka bar garin. Tunda an haɗe masa sarkin garin bai bukatarsa, ya sa an masa ladabin da aka jefa kyauta. Mutanen garin sun ƙi jin wa'azi, gida ba daɗi, amma ba zai ɗaga daga inda yake ba, sai da Allah ce zo ka tafi.
Shine ya hijira ya koma. Sakamakon wahalar da yasa aka sa shi, duk annabin da aka aiko a bayansa, malamai sun ce daga zuriyarsa. Sai da Allah ya bashi ɗa annabi, jika annabi. A idonsa ya dai gansu. To saboda haka nan wannan in har da gaske mutum ya yi, bai yi da izgilanci ba, zuciyarsa a wanke sa, gaskiya yake yi. Tunda akwai wanda kawai abin da yake so ya ga abin da kake bai da kyau, zai ce maka bai da kyau. Saboda ka taɓa yi masa faɗa, ya ce to kai ma ga naka. Galibanin wa'azozi da ‘ya'ya kan yi da wa'azozin da ɗalibai sukan yi raddul fi'ili ne. Shi yasa ba sa nasara. Ba mai da martani ne ba. Kila ya taɓa ma duka akan wani abu, wuri ya ta kai ma kwatsam ka je ka zauna makaranta sai ka ji abin da suke ba kyau, ka ɗauko da gayya ka zo ka same shi. To nan Allah ba zai baka nasara ba. Tun da shi kaga bai sani ba, kila ma Allah ya masa gafara tun da ina yin wannan abu tsakaninsa da Allah ne. To saboda haka nan, amma ka wanke zuciyarka, za ka yi ga abu mamaki. Sannan kullum ba babin nasiha nake ciki ba, ba littafin ba, huɗuban ba ta ɗauki nasiha ba, da ka ji usulobin yadda ake nasiha. Kafin ka yi nasiha ya kamata ka zama mutumin kirki. A gidanku an san amfaninka. To amma da dama za ka tadda a gidanku ba a san amfaninka ba, sai ga ka da sunna. Ba ka riƙo ta don Allah ba, ka riƙo ta ne don ka ci mutuncin babanka. Amma da ka tsaya ka yi karatun da kyau, da ka zama mutumin kirki kafin. Mutumin kirki kuma ba sai an ce maka abin da za ka yi ka zama mutumin kirki ba. Kowannen mu ya san ainihin abin da za a yi masa ya ji daɗi. Babanka, babanka kana da amfani wurin baban nan naka. Ka tare masa kaza, ka tare masa kaza, ka tare masa kaza. Kana haba haba da shi, ina fa'idanta da gare ka, ba ma kusan ka tare masa mu'uzamin mafi yawanci daidai gwargwadon ayyuka, komai kuɗinsa da yadda za ka taimaka masa. Baka nuna kana neman kuɗi shi ba. To idan ka yi haka, ƙarshen ta sai ka ga Allah ya sanyaya zuciyarsa, ya karɓe ka hannu biyu, ina godiya, yana sajadatu shukuri. Wannan in zan lissafto maka waɗanda na ga sun yi haka, ko da misalin a nan masallaci, sun fi a ƙirga. Sai dai wanda na iya tunawa. To amma kuma ba abun in faɗe su ba ne ba, don kada in sa musu girman kai. To haka. Amma iyayenmu dai waɗannan dai na arewa wanda na sani sun fi kowa son addini. Amma sigar da ake shigar su ɗaya wani lokaci suka ga ba daidai ba. Ba mamaki akan samu nadiri juye shi ba abin da ya dame shi. Baka isa ka ce kai ma karkato ka zo ka bi mu. To haka. ‘Ya'ya nawa suka fitar da iyayensu daga cikin wannan? Mafiyanci ya mutu a kafke. To saboda ka amma tafi da rawa. Lam yatasawwar minhu raqasun wala tasfiqun. Wala yasduru tasfiqu, kaman yadda aka ce tafi fa ba zai taɓa zuwa ba illa min gabi jahili. Sai daga wawa. Ai kaga an ba mu wata tarbiyya, gwamnati ta ba mu irin wata tarbiyya. Shugaba za ka gani yana magana, babban mutum, kaza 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 kaza, sai ka ga tsofaffi rab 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 rab, ye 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 ye. Wayannan kuma su ne ƙasa ke hannunsu. Fala haula wala quwwata illa billah. Ƙasa ta koma hannun irin waɗannan. Ba a maganan wancan mai muni, wani lokaci sai ga a wurin fati satowa ake ana nuna jama'a, kaga wannan ya rawa da matar wannan, wannan mai rawa da matar wannan, kuma a ɗauka a watsa bidiyo. Ina tarbiyya? Babu. Ina za a samu ‘ya'ya masu tarbiyya? Allahumma wala. Saboda haka nan wanda la yasduru min aqil, mai hankali ya ɗauki damarsa da hagunsa ya buga saboda murna. Kai, wannan ba dottijo ba ne ba. Ummatal Islam, walaysa min al-khushu'i, baya daga cikin khushu'in da gaskiya durubul hududi ko darbul mari fiska. Za ga wani ayin tsoron Allah ya tsoron ya daga hannunsa kawai sai mari fiskarsa. Wani ya samu bango ya daki kansa bango. Wannan bai daga cikin khushu'i, yana daga cikin wauta. Kamar yadda za ka ga a munasabobi na shekara ka ga shi ana yi.
Wani wuka zai ɗauka ya sara kansa. Jinin nan shine wai za a bashi aljanna, daidai jinin da zubar, daidai irin aljanna da za a bashi. Wannan addini ba na musulunci ne ba. Annabi bai zo da wannan addini ba. Wannan addini na hauka. A ce in munasaba ta yi, shekara ta zagayo, eh lalle za a zagaya a yi guje-guje, maza da mata, a ɗaga tuta, a cika titi, a kashe hanya, a bubbuga kai, a sari jiki, a dinga dukan juna. Duk addini ne wannan? Ba addinin musulunci ba ne ba. Addinin musulunci ainihin nutsuwa ike karantarwa, tarbiyya ike karantarwa, fa'idantan al'umma ike nema a yi. Min al-khushu'i al-haqqi darbul khududi, shaqqul juyub, yaga kaya, wata baki da kukan ƙarya, kawo kuka da ainihin abun nan, kama ya fa'aluhu ahlul bid'ah wad dalali. Ulaika alladhina dhalla sa'yuhum. Wayannan ire-iren su sune wa'inda ta hanyar su ibada su ta ɓaci. Fil hayati dunya. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna ga wanda bai yi haka ba, ina ai kaman bai yi ba. Fa subhanallah. Wa qad haddatha al-imam ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala an ta'ifatin min ha'ula'i alladhina sha'anuhum ar-raqas. Harka su da rawa, rawa. Yanzu ba gani ba, in ba sa a bar cikin masallacin nan kafin a tashi sai ka ji wani akwai disco a waya shi. Don da dai alhamdulillah mafi yawanci 'yan gida ne, duk ɗan gida ne mai mutunci bai shigo cikin masallaci da waya sa buɗe. Ballantana har a jikila an taɓa yi maka sau ɗaya, to ko ba a ƙara na biyu. Dottijo wayanka a ciki da disco ko a'a kiɗan Larabawa, duk ɗaya ne kiɗa, duk suna shi kiɗa. Ko kiɗan kashe waye ko to alhamdulillah. Da saboda haka nan ko kiɗa, kiɗan ba ƙabilanci ake ba, na ce kiɗan Fulani, inda na Fulatanci ba komai, ko na Yarabawa, ko da duk kiɗa suna shi kiɗa. Dukkan haɗa duka hauka ne, mujun ne, ba abun nan ne ba. Dole kullum mutum ya dai aji ma tukuna shiga da wayan kanta, ko da ma sallama ce ko kabbara ce ko mai ba daidai ne ba, to ballantana kuma kiɗa. Ko kabbara sallah ka ji a sahun farko kwacakam kwacakam kwacakam. Bi'sa haula'i. Wa zumuri da bushe-bushe, wadda rani da zama ana juyawa. Zama lokaci ana zikiri, ana dukan ƙirji, ana kewayawa kamar yadda 'yan mata ke da'ira. Wadarbu ala sudur, wa ba'dhum yadribu ala ra'sihi. Wani buga kansa kamar yadda kake. Wa ma ashbaha zalika min al-amal al-mudhik lil hamqa. Na aika wannan ina ba da dariya wa wawaye. Wawa in ya kalla ya samu abun dariya. Wal mubki lil uqala. Mai ba da kuka ga masu hankali. Yanzu al'umma annabi Muhammad suka koma haka. Dole mai tsoron Allah ya kama kuka. Jama'an ku ne suka lalace, jama'an ku ne shaiɗan ya yawo da hankalinsu, ya raba su da littafin Allah, ya raba su da sunnan manzon Allah. Yau ga abin da suka ɗauka ibada. Ina za a ɗauki rawa da kiɗa a ce masa ibada? Wa bayyana khata'ahum, ya nuna kuskurensu, wa dalalahum. Shi Izzu kenan. Kama allaka alimu as-sunna, kaman yadda wani malamin sunna yayi ta'aliki a maganarsa Abubakar al-Ajurri rahimahullahu ala hadith al-Irbad, na hadisin Irbad zai ƙara bayani bin Sariya radiyallahu anhu. Kala shi Irbad hadisi duk kowa ya haddace shi, don nan mun ɗauki Arba'una Nawawi, kowa ya fara hadisi da shi ke ƙarawa. Yaya ka karanta hadisi? Na karanta Arba'una Nawawi. To a cikin hadisin yake. To sai kuma gashi mu'amalolin mu na canzawa a hadisi. Ba bambanci ko ɗan wace ƙungiya ne kai, in dai ba Shi'a ba, to Arba'una Hadis littafi na hannunka. Kana ganin girmansa, littafi ne na waliyin Allah. Qala wa'azana Rasulullahi mau'iza. Kaga karatu ya kai karatu. Wa'azin ya kai wa'azi.
Hudubar ta kai hudubar. Baliga zarafat min hal'uyun, idon mu yi dinga hawaye. Kaga magana da aka yi khushu'i kenan ko? Da maganan tattaki jikin, tattaki jikin, tar gurguji zuciyar, zuciyar ta tafasa, ta tafasa, sai ga ta yi. Hawaye na ta zuba. Zarafat min al'uyun wa wajilat min al-qulub. Nan ne ya tsaya ya daɗa bai ce to kun ga nan. Mayyizu, ku bambanta hadal kalam, wannan magana ta sahabin manzon Allah, fa innahu lam yakun sarakhana. Kai, annabi ya mana wa'azi, muka yi kabbara, muka yi kabbara, muka yi kabbara. Ko? A'a, ba a da zarafat min al. Ba magana a dinga ihu, wannan yi kaza, wannan yi, a ba magana. Maganan ake so a gane. Ba murnan wanda aka daka ba da magana. Bai ce haka ba. Sarakhna min mau'izati wala taraqna. Babu mun kada kai ala ru'usina. Wala darabna ala sudurina. Wala zafarna ko zafanna zafarna wala raqasna. Kama yaf'alu kathirun min al-juhal. Yasrukhuna, su tattake su kwalla ihu a inda al-mawa'idi, wurin wa'azi. In ana wa'azi, idan wa'azi ya kai wa'azi, zuciya ta lagwaigwaitu, malami ya mulmula magana, ya faɗe ta, kowa ya tsinci kansa a ciki, to sai dai ka ga hawaye, sai dai kuka. Inda mutum za ka ga wani lokaci kukan in ya fi ƙarfinka, kana shiru hawaye na zuwa. Can abun in ya duku baka san yayin da bakin ka zai fashe ba, kawai ka fashe da kuka. Ƙarshen ta har ma ka dinga kamar ma ran za ta fita. Wannan shine jin wa'azi, shine siffan mummunai, siffan masu khushu'i. Amma ba murna ba, ba kabbar bari ba, ba wane ne ba. Mau'iza. Me yake da suna? Kathiru min yasrukhuna 'inda al-mawa'idi wa yaz'aquna wa yatanashuna min an-nishwa, suna an-nashwa ila an yaqula hazuwa ice wa hadha kulluhu min ash-shaytan yal'abu bihi. Shaitan ke wasa da zukatansu. Ba irin wannan za a yi wa'azin a gama, ba abin da za a yi haifarwa. Sai ka gani wa'azi an gama masallacin ku kwata ne a cikin masallaci, sauran duk sun yi sallah a waje. To inda an ji wannan wa'azin an yanga ce to jama'a, haka za mu ji ci gaba da sallah haka duk wannan kukan da kuka yi ga gidan nan. Mu haɗa kuɗin gidan kafin mu je mu same shi. Kowa nawa zai ba da. An kuma an samu mutum ɗaya da ya ɗauki nauyi ce a'a ba komai, wannan gidan ne matsalar ku, to shi kenan. Saboda mu ga gidan ya shigo hannu tukuna, ala ba shi ma zo ma sake taruwa ce bai yiwuwa wannan mutum shi kaɗai ba mu gida kuma ba za mu gina shi. Shi ma ina son gidan ya ba da. To mu kuma mu gina. Kowa yi yunƙuro iya ƙarfinsa. Amma kullum mu kenan za mu yi sallah sai mu tare hanya. Sai an samu sojojin cikin mu sun tare nan, sun tare can, sun tare nan, ina khushu'i? Khushu'i wannan sai dai khushu'in munafukai. In ana magana ko a sun koya hankalinsa ya tashi, wai ya damu, ya damu, ina damuwa take, ina alama. Yal'abu bihim. Wa hadha kulluhu bid'atun wa dalalatu. Bayan Allah a gurguje. Wa min al-khushu'il kadhibi. Wancan dai kun je khushu'in gaskiya, akwai daga khushu'i na ƙarya. Khushu'un nifaqi. Nan ne ina ce masa kamar khushu'in tsoro. Akwai matsorata. Su tsoro ne kawai. Ya sa koma gefe, koma gefe, shi ba ruwan shi, shi ba ruwan shi. A galabiyan su tsoro ne. Wasu kuma munafunci. Za ka ga in munafuki ne wajen aikin harkar bidi'a yana tsakabi, ya kutsa da ƙarfinsa. Idan aka shafi harkar addini yana baya baya. Wa huwa takalluful insanu, ƙaƙarin mutum al-khushu'a fi jawarihi wa atrafihi, daga bakuwansa, ma'a faragi qalbihi min al-khushu'i, a zuciyarsa babu khushu'i.
Babu khushu'i. Hatta kila za ka ga mutum wani ya ɗora damansa akan hagu, ya bubbuɗe ƙafarsa, ya sunkuya, ya ƙwambare. Na'am, duk wannan khushu'in ne haka. Idonsa murus ko mararas malam. In zai yi ruku'u sai ya irin wani ruku'u, kila ma ba irin na manzon Allah ba, amma ba alaman khushu'i. Sai a yi sallah a tashi a masallaci ba za ka ji mutum ɗaya da ya kuka ba. Ba khushu'i. Ba khushu'i, zuciyar bata ji maganar da aka yi ba, zuciyar bata ɗauki zafi ba. Wa tarafi ma'a faragi qalbihi min al-khushu' wa khuluhi min. A tashi za a yi wani abu mana, nan za ka gani lalle masu khushu'in gaskiya. Zalikum huwa alladhi kana yata'awwadhu minhu salaf. Irin wannan khushu'i na gaɓaɓuwa shine wanda salafu ke gudu shi, ke neman katanga daga gare shi. Fayurwa an Abi Darda radiyallahu anhu annahu qala: ista'idu billahi min khushu'in nifaq. Ku nemi Allah katanga daga khushu'in ƙarya, khushu'in munafukai. Qalu wa ma khushu'un nifaq? Menene ya Abu Darda a khushu'in nifaqi? Qala an tara al-jasada khashi'a. Kaga jiki kaman da gaske. Ya tattankware, ya ƙoƙƙobare, ya zama wani abu, wal qalbu laysa bi khashi'in. Wannan hadisi ainihin rawahu ne as-Suyuti ko auradahu Suyuti. Ma'ashar muslimina, a gurguje yan uwa musulmai dai kan mu nisa. Walaysa min al-khushu'i as-sadiqi al-maskanatu al-farigatu. Ban san me zan kira maskana ba, kila sai mun raba. Mai maskana? Mutum ya nuna gazawansa, shi ba lalace ba, shi ba kaskantar da kai ba. Mutum ya nuna shi ba shi da komai, ya koma gefe, ba ruwansa. Wannan ba khushu'i da ba. Ba ruwansa, ya koma gefe, maskana. Ainihin ya nuna ƙasƙancinsa, alfariga, ba wani khushu'i mana. Wani munafunci ne, wani kuma tsoro ne. Sai mutum ya koma gefe, ba ruwan shi, shi ba ruwan shi. Wadda aful mudhillu, da rauni mai ƙasƙantar da shi. Irinsa za ga wani koci da kansa bai yi. Wasalbiyatu wal intiwa'iyya, da mutum ya zauna ba komai, ta baya tunanin zai hassala komai, salbi salbi. Wata aful intaji, da ƙarancin mai intaji fa'ida. A shi ne intaji ya zama an ce to me yake samarwa? In ka zauna irin wannan masu kushe, to wai misalin kamar irin masallacin nan ce, to me amfani ka cikin masallacin? Kai dan Kinkinau ne ce, o dan masallacin Kinkinau ne, eh, to me amfani ka masa? Wani abu kake musu? Babu. Lasta lasta bi khashi. Ai ni ba ruwana, ina tsoron Allah, gefe nake komawa. Kai ba mai tsoron Allah ne. Na ɗaya dai munafiki ne kai, ko kuma matsoraci ne kai. Duk da dama duk munafiki zaka sami shi matsoraci, kuma zai wannan ka samu matsoraci ba munafiki. Bai yiwuwa ya ga abin da ba daidai bai ce wani abu. Oh, haka yake ka'if. Kalma gashi nan ga da'aful intaji, da ƙarancin fa'ida, intaji fa'ida. Wannan ba khushu'i ne ba, ƙarancin fa'ida. Kalma da kalma, wa ta'ta'tur ra's duna wajhil qalb, da sun koyar da kai. Wa na sha ga muku ko na karatu ba na son ga mutum a sun kuyi. Eh, ba bacci yake wajen duk abin da za a yi ba zai ɗaga ba. Kaga ko karatu bai gane karatu, shi bai kallon karatu, bai kallon jama'a. Wannan ba tsoron Allah ne ba, sakarci ne, wawanci ne, in ma ba munafunci ba. Ki in ba in yana kaza kaza a wani wuri, to munafunci ne ko tsoro. Khushu'i ka koma gefe ka zauna, ko ka rabe a bayan fila, ko ka rabe a bayan kaza. Wannan ba tsoro ba, ba khushu'i ba ne ba kwata kwata. Ka fito in akwai abu tare da kai wanda zai fa'idanta jama'a, ka kawo shi. Ka tashi kai kazar kazar. Musulunci bai san irin wannan. Mutum ya zama ainihin na kisu ra'asi.
Har ai nakan yi wa yara magana sai kai wannan fa lulluɓi da kuke ba fa abin arziki ne ba, corona kai haka. To yanzu ko bala'i ai ba za ka iya kare kanka daga gare shi ba. Cewa aka ce ko cikin sallah ko zo hizara ku. Ku zauna cikin shiri. Ai yanzu ya dace a ce mana yanzu inda muke zaune nan daga nan har zuwa kwalta muna da mutane ko da daidai. Bakin kwalta muna da ko da mutum guda. Wancan ma muna da ko mutum guda. Can ma ɓangaren muna da ko nan bakin nan muna da ko mutum guda wanda bai isa da jama'a. Ana ina ji ina huɗuwa can ina zaune na mai daga inda ya ga wani abu da bai bashi ba. Shi yasa ana son shugaba ya zauna cikin shiri. Duk da dai haka muke zaune. Amma daga inda aka ce maka an ga aka kwalta wasu mashina da goyon mutum uku uku wajen mashin biyar sun shigo. Ai kaga dandanan zai ce zai yi waya wa shugaban tsaron nan, kai ga wasu mashina nan fa wajen mutum biyar. To ba na kusa da su, ban ga abin da suke sanye da shi ba, amma dai a jere goyo mutum uku. Tunda ta kai a ƙasar nan ana sallar juma'a irin wannan kawai aka buɗe masallacin wuta. Ai bai kirguwa wannan. Wannan khushu'i na ko in kula ne duka haɗa. Ko in kula rashin sanin addinin musulunci. Ai daga nan ga mashina biyar biyar ɗin nan kaga da gudu zai koma bakin titi nan ya ce wa ƴan mutanensa ku shirya. Ana zuwa haka ai baƙi ne daga ƙauye kaza suka shigo, shikenan suna shigowa da kallon su dai masanin zai iya ganowa ba komai tare da su. Amma ko babban riga ne inda wani kakao ne ɗan ice ice haka yana bankarewa in za su sauka a mashi. Ai za a yi matsa matsa kafin komai an yi ram da su. Sai dai su yi iyakacin abin da suke da wadace su dama masu tsaro, duk wani mai tsaro ya ba da rayuwarsa. Ba masallaci ne kallon ka ba. Wanda suke cikin masallaci an ware su musamman, ba ruwanku da sauran. Kai ku da aka saka a waje ka daina kallo cikin masallaci. Cikin masallaci suna sai tasbihu ne. Wancan na saitawa, wannan na saitawa, wannan ka kai kaza. Amma kai dan waje ne fiskar ka na waje. Kunnen ka ne na nan. Amma kai na waje baka kallo cikin masallaci, irin tsaron mu kaga mutane a windo suna kallon cikin masallaci. To kai na waje kana kallon mu nan, in musifa ta zo kai za a fara shakewa. Suna hauka ne suna kallon ka a waje, kai mai gadi ne su shigo cikin masallaci, kai za a fara shakewa tukuna. In ma ɓararwa ne kai za a fara ɓararwa, kai ake zaton ka zo tsaro kana shirye. Amma duk wanda yake a waje to kalli waje. Kalli can bakin ƙofa, me za ka kalla a cikin masallaci? Ba ka da alaƙa da masallaci. Wannan na tsaye masu zagayewa sun wadatar. Masallaci kiliya ba wani abu. Kai kuma za ka inda za ka ɗauki waya tun da ba san wayan da za a bugo maka ba. Ga fa kaza nan, kowane irin ka gani za ka yi ce ga fa kaza nan zuwa. Kafin izo ka san duk irin mutanen ka inda suke, dandana za ka ce wane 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 dandana za ka samu mutum ɗaya kira wane kira wane kira wane kai ma haka kafin a jima koma. Ku koma ta wajen inda aka ce jarabar nan tana zuwa. Ku gani kila ku ga lafiya lau. In jaraba ce to ku riƙe ta daga can. In aka ce ta riga ta shigo cikin masallaci an gama wannan. Ban abin da rage masallaci sai dai kwafi da kansa. Sai dai kwafi da kansa. A'a, wasu su roƙo da gudu su shigo min nan, kai ta kanka. Ni zan fidda kaina. In dai har ta ratso ta shigo haka, ha zan fidda kaina. In kwana ya kare kuma shi kenan wuce. Amma kyan ka tare jaraba kar ta iso ciki. Kar ta iso ciki. In kuma a ciki ta tashi to ka tsare na ciki su ku tsaya iyakacin ku ciki. Ku tsare a waje tunda ba mu san abin da aka ajiye a waje ba. Na masallacin saumin taɓi ne ƙyasta wuta ne kawai. Duk wanda ke cikin masallaci dole ya zauna cikin shi. Komai zai iya aukuwa. Na'am, sa babbar rigar ka ba matsala, amma ai ta fi sauƙi masu talewa. Yanzu nan ka sutale ta kayar. In na gudu ne zan aika gudu, in ba na gudu ne ba na a tsaya ne to akwai gudu samun dama ne, tsayawar ma samun dama ne. Ka taka da gudu an fasa kanka mai amfani, ai gwanda ka tsaya. To saboda nan haka dole, amma irin masu kushu na malam suna cutar da addinin musulunci. Ka yi haka.
Ta bakin waye ne da ke ce wani yaro ya ɗan yi shaye-shayensa ya shigo. Ya zo gabana ya zauna. Ya ce masa na tsaya dai na kalle shi kashi ta shiga. Ki mutane suna kallo. Koma gefe. Ya koma gefe. Kai ta ciwo shi sake tasowa. An riga an san shi malam shaye-shaye kawai. Ba wai wani mugu ne ba. Ƙarshen ta kila ran da ya watsake aka ce masa ka zo ka zo cikin masallaci har malam ya ce abin da ke sai ya kuka da hawaye. To amma irin wannan da gaske ne ma haka za ta auku. Ya taso ya zo ya zauna. Tsakiya inda babu kowa. Ga shi ga teburin. Kai me kake a nan? Koma gefe. Ni zan yi karatu, ni zan ba kai na tsaro. Ba damuwa, zan iya. Gurgudu ko da yake mu ba ma wani abu ne na ku zo ku gani ba kawai mu gwadawa ne kawai. To haka, to irin wannan khushu'i ne ko ya lulluɓe bai gan shi ba. Ko daga can kaga irin ma shigar da ya ma bai ma kamata ma a bashi shi ba tun daga shi sai gajeren wando. Ya tsallako ya ɗaga wannan kai a bashi wuri, wannan ya ɗaga wannan sai ba wanda ya ce masa ina zaka. Lafiyayye. Ya ture wannan, ya ture wannan. Ya ga wancan wanda ya zo ya same mu wannan karatu da ranar Allah tsaya tsakiya da ranar Allah fa mutum sai ga wani mutum tun daga shi sai wando ya shigo ta wancan ƙofar ya dumfaro wani mata. Daga shi sai wando. To ai da yake na karatun lai ba kushu'i ba su kushu'i ne ba. Take suka tare shi. Ai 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 ni kuma ni da ya za ku tare ni ba za ku ji magana na ba kaza ka suka wuce shi. Suka wuce da shi kenan nan take ka aka ce to yanzu wannan dai kaga ba wanda ya ɗauke shi. Ciki akwai yara 'yan sanda ma sun kai kusan su uku a ciki. Yadda suke masu abin aka ce to duk dai wannan ba shi ne ba. Ɗan sanda ba aiki ya kawo ku a nan ba. In ma kuka shiga ciki za a ce me ya kai ku ga wannan. Zai je za a yi dogon magana ga lauya kusa. Kaji kaji ga abu kaza ga abu kaza kaza nan take ce maza maza 'yan sanda daga can su zo waɗanda suke umartattu official su taso su taho da gudu. Suka zo da gudu ko riƙe shi. Suka riƙe shi suka zo suka tafi da shi. To sauran dai maganar ba sai an ce ma ga yadda aka yi ba. Amma dai shi wannan alaman amma ka zuba wa abu ido kana ƙofa a tsallake wannan, a tsallake wancan, a tsallake wannan, a tsallake wannan har a zo bakin tsanyar a toshe. Haka ga bai kamata ba ce har a zo bakin tsanyar inda take titin na kawai gaba a doke shi. Duka kowa na zaune. Ikon Allah. To, me amma dai wannan na fi dangana shi da gafalanci, ba munafunci ne, da wawanci ne kawai wanda muke cikinsa. Ko don ba a taɓa samun darasi ne gare mu ba. To, ai an samu darasi a Zaria, an samu darasi a Kano, an samu darasi a Sokoto. Duk da ban san na san dai na Kano kaɗan, na san na Zaria kaɗan. Amma shi ma dai an bar masallaci na Kano ne aka yi a cikin masallaci. Mutum na sujada, ana jin sa fa ana kallon sa fa hanyar da biyu dole za a ji su. Kuma sannan ta bayan inda za a ba mai shiga ta wurin sai dai liman sai wasu ƴan haka kaɗan. To an riga an fara sallah ba zai zo shigo lokacin. Kuma suna kallon su suka shigo. Ila ka bayan abin da ya auku kuma aka ta dai diri diri ya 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 ya. To amma dai an mana lafiyayyen darasi. Lafiyayye lau kunna na'qilu. An mana darasi lafiyayye. Maganar su wane ne, maganar su wane ne duk bata taso ba. Duk jita-jita ne kawai. Sai dai ka yi zaton su da su wane ne, a amrun masaluhu, ya abu ne shiryayye, wane ne aka je duk da aka an riga an yi biyar ko shirya shi aka ya kamata mai da shi. A shiryon. To abin da aka shiryan a ba su mamaki. Amma ina sai suka ba mu mamaki. Haka muke zaune. Ko khushu'i. Ruwan shi kawai ya tsallaka. Kamar inda kwara ke zan ɗin nan kawai sai ka ɗan da sako rawani ka ɗan rufe kawai. Kawai kai mai tsoron Allah ne. Eh, ina ka ga tsoron Allah. Tsakaninka da tsoron Allah kamar sama da ƙasa.
Saboda haka nan wannan ba a ɗaukan irin wannan a ce masa khushu'i ne, ba khushu'i ba ne ba. Ina ma ne nake? Ba sa durubun min at-takhashu'i ko al-kadhib. Wannan wani abu ne kaɗan daga can da tsaya na ƙasar asu kuma ba tare da ni kaɗan. Eh, inda Umar ne mun tsallako abu da ya ta'a asu. Mutum ya son ko yayi haka, ko yanzu bin nan ka sa huɗu nan kai haka. Wani habbaci yake, shi ikon Allah, ajiye mana ɗakin gani. Kuma kana matashi, ku duba min da kyau, ko za a samu a bacci. A ce a masallaci saurayi kai bacci. To amma ba masa ne ba ko baka da lafiya. Ka san in ka takura mara lafiya ka ɗan abin da yasa shawara. Can a gida ake can ga mutum yana yawan shawara, yana yawan bacci, ce shawara ce. A samu masa maganin amai ya sha. La'alla baccin zai tafi. Amma wasu kana bacci a masallaci, cikin gida ne nan da bacci. Ai kwanda kai kaɗai yau za ka yi bacci, ba hatsari zai same ka kai kaɗai zai samu. Amma a ce hatsari ya samu irin nan al'ummar manzon Allah. Ba mu da kwanciyar hankali sai inda aka yi sallah na aka gama. Kowa ya kama hanya ya tafi. To shi ke sai mu koma normal. Amma yanzu ba magana sakin ciki har sai an gama sallah. Bacci. Kana kallo na, kana jin abin da nake, amma ka san dama ka, ka san hagun ka, kafin ka zauna ka san a gaban wa ka zauna. Wa yake bayan ka? Ka gama shirya shi kuma wanda iri ne dai kana kallon shi. In ya taka zai tsallaka shi, ina za ka? Ai sai ai kaga ba a barin ba komai dinga zage zage. Sai dai wanda aka san shi ina zan mutane ne makhsusai wanda za su dinga zage zage din. Dama da gaji motsi in kai haka kaga shi ne kawai ka ɗauke kanka. Ta ra'asahu duna wajal babu tsoron zuciya. Ainihin wa quwwatihi. Wuyurwa an samu labari tabbatacce anna Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya ga wani matashi. Da Umar zai zo ya ga masu baccin nan. Shi ya kai ma musulmi ne? Ya ce eh. Kuma kana bacci a masallaci? Ana cikin irin wannan haɗarin? Su waye ne ake sa ran za su inda za a jeho jaraba su riƙe ta da hannu? Ba za ta tsallaka ta je gaba. Ina tsammanin ko ne ta mai bacci, me ake da mai bacci? Ba a bacci a masallaci. In ma za ka iya bacci cikin rikici ne, ana rikici ka gaji da rikicin, ka gaji da faɗa, ka samu wuri ka kwanta ka yi bacci ka. Shi wannan imani ne zai sa kai haka. Amma bacci a masallaci ana abun nan. Saboda za ku ci gaba da karance karance ka ku ce ban gaya muku ba. Ban ku ce ban gaya ce to sai dai jaki. Bai ma san me ake ba. Ta ya zuciyarka ta kwanta? Na gaya muku sai dai mara lafiya. Ta ina ka samu nutsuwa har da bacci? A irin nan ba rayuwar ka kaɗai kake tunani ba, kana rayu tunanin rayuwar al'umman Annabi Muhammad. In abu ya auku a can zuwa za su je wurin. Ba mu ne za mu je wajen ba. To muna bacci za ta tashi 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 ga wani can ya shigo cikin mata. Na an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza. Sannan za ka tashi. Na ba sai da tashi ka gudu. To saboda haka nan Umar da ya gan shi kada nakasa ra'asau fa qala lahu ya hada. Kamar misalin kace kai yaro, irfa ra'saka, daga kanka. Fa innal khushu'a la yazidu ala ma fil qalbi. Khushu'i bai wuce zuciya, ina nan cikin zuciya. Amma haka ba khushu'i ba ne. Kai baya khushu'i. Ba riga mata khushu'i. Khushu'i ya zuciya ke. In kuma ya kai inda ya kai ya tafasa tafasa saka sai daga gan shi ido. Amma babu khushu'i a cikin a jiki, babu khushu'i a riga, babu khushu'i a kaza. Kalla ba rawani da khushu'i ba. Wannan sunna ce ta annabi kai rawanin ka. Don haka la yazidu ala ma fil qalbi. Faman azhara khushu'an, wanda duk bayyana tsoro gaira ma fil qalbi, fa innama huwa nifaqun ala nifaqi.
Munafunci akan munafunci. Hadhihi ma'shar al-muslimina durubu min at-takhashshu' al-kadhib. Wannan nau'una ne na khushu'in ƙarya. Fahdharuha. Wa'lamu, ku sani, anna al-khaira kull al-khairi, alheri dukkan alheri, fi ma kana alaihi rasulu, abunda annabi ke kansa. Ba ku gani ba na magana khushu'i, tun da su ne shugabannin khushu'i, amma aka yi juyin mulki kusan na jin mutum sha ne aka kashe kawai. Kai na gama ba ma wanda ya mutu a lokacin take, amma dai an ji wasu nan take suka mutu. An yi kashe shugaban halifa, amma masallaci ba su san an yi ba. Wannan arnan da yake son farko ya cire wuka kawai ya tsalle cakka wa Umar a gindin cibiyarsa ta inda matsiyaci ya san makasa. Ya farka ya tsinka hanjin duk wanda aka samu a nan sai dai wani. Yana farkawa ya juya. Wannan su kai haka aka yi haka, ya riga ya nuna zafin nama. Wannan zai kai masa da irugo zai fita, duk wanda ya karo da shi cika masa baki. Wani cire bargon sai jefa masa ko mayafinsa. Sai dole ya ji abu a fiskarsa. Kaga kafin ya motsa ya tabbata za a kama shi. Kafin ya cire wannan abun ɗin mu ya ga sun kama shi, tabbas sai ya farke kansa. An cafke shi amma ina ya riga ya kashe kansa, ba wani jawabi da zai. To sannan kuma in ka zo na ka ce ka zai ɗaka. Duk da mu ba mai neman mu, ba mu kai a neme mu ba, amma bayan Allah dai sun kai wanda za a neme su, mu ba mu kai a neme mu ba, to me mu da babu duk da. To amma misali in kana jin dandalin haɗari, kaga daga nan zuwa nan shine dandalin haɗari. Wani ko yana ɗauka saboda wurin malamai ke shiga, wurin attajirai ke shiga, shi isa in ya taho tinkin tinkin, abun mamaki bai duba can akwai wuri, bai duba nan akan wuri, nan zai zo. Kuma ma in ma misalin bai abun nan ba zai tsaya ne yana jira ko Allah zai sa wani ya fita ko kuma menene ko za a miƙe ya kunna kai ya shigo. Da ce aka ce wanda ya sallah ko neman sahu ba fa sahu suke nema ba, su da su sallah bayan liman. Inda abun bincike da ce kai mugu ne, akwai abin da kake so kai wa liman, yasa kake targeting sahun farko. Dole a tuhumce shi akan haka. To amma kai ka san shashasha ne kawai. Wani abin da wani katako ne. Don haka nan ma ko damuwa da su ba a yi. Sai dai wajen karantarwa a nuna musu ba fa nan ne ake nufin cewa in ka yi sallah nan kana da kaza ba. Nan wurin haɗari ne. A irin nan wurin aka kashe annabi, me yake da suna? Aka kashe Umar radiyallahu anhu. Shi ma kwatankwacin wurin ne aka kashe Jafar. To amma shi Jafar ta waje ne. Ba a ciki yake ba, ta waje ne. To haka, ma'ashar musulmi durubun min at-takhashshu'i al-kadhibi wancan kenan, fahdharuha wa alamu anna al-khaira kull al-khairi fi ma kana alaihi ar-rasul, abunda annabi ke kansa da sahabbansa, wa man sara ala nahjihim, da wanda ya bi tafarkin su. Wa ulaika jaa fil qur'ani sifatu khushu'ihim, wa'annan shine siffan tsoron su ya zo a cikin alqur'ani. Wa abanat sunnah as-sahiha, ingantaccen sunna ta yi bayanin kaifiyata ibadatihi wa hay'ata khushu'ihi. Shine can yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala wajen siffan halayen masu tsoron Allah, ahlil ma'rifati inda sama'i dhikri, maimakon a tattarke a yi ihu, ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abun da aka saukar wa manzon Allah, tara a ayunahum tafidu min ad-dam. Kaga shine khushu'in da dama zuciya ta lagwaigwaito, ta lagwaigwaito, yana jin an ce Allah ya ce kaza, ce iko sai hawaye. Saboda su Allah ya buɗe musu ba. Kaga wani ne fa yaji ana karanta wa zariya ta kawai ya kama koka, ya juye ya birkice, waye taɓa Allah yake rantsuwa. Ai in zai faɗa mana magana sai ya faɗa mana ba sai ya rantse ba. Ana da labari ne wani wanda ya taɓa Allah, mu kuma je mu gama masa aiki yanzu. Allah na magana na rantsuwa a kanmu, ai ba mu cancanci haka ba. Yanzu ko idan sai da ka a kyalkyale da Dariya nan ka kabbara. Shi ina mamaki ya za Allah ya rantsuwa. Yana jin larabcin. To ga kai su idan sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam. Hawaye ne zaka ga rahabu an yakuna baina yaday amrin qad hadara. To ko alkiyama ce ta, to ko kuma wani abu ne ya faru yau ga annabi na ta ku tambaye ni duk abin da ku tambaye zan ba ku amsa yau. Qala Anas waj'altu altafitu yaminan wa shimalan, na dinga waiwayen dama na waiwaya ta hagu, fa idza kullu insanin lafi ra'sahu, kowanne ya saki abu na ɗinsa. Hasali irin wannan mayafi da ake sawa idan kuka ya same ka kawai ba za a san kana kuka ba, kana kuka kana share hawaye, kana kuka kana share hawayenka, shine asalin kai haka ɗin. Kana kuka kana share hawayenka, kusan in ɗan ƙarami ne ba ba gani ba. Sai ga kowa ya rufe kansa ai min thawbihi ya baki. To Allah ta'ala ka ba mu khushu'i. الحمد لله رب العالمين محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، وقد مر معنا هيئة الخاشعين عند الموعظة تذرف منها العيون وتوجل منها القلوب، كما في حديث العرباض رضي الله عنه، لكن دون زعيق أو صياح أو رقص وتصفيق أو ضرب خدود أو شق الجيوب أو نحو ذلك من أهوال رآها الخلف الجاهلون ضروبا من العبادة والقربى، وهي ليست إلا ضروبا من البدع منكرة وألوانا من المعونات الباطلة. أيها الإخوة المؤمنون، وبالعلم والإيمان تدبر السنة والقرآن والنظر في ملكوت الله، وكيف خلق الإنسان والجان، وكيف رفع السماء بلا عمد تراها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، وبسط الأرض ودحاها، وأخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. والالتفات بعد ذلك إلى الطامة الكبرى يوم يرد الإنسان كلهم على الله، أو يوم يرد الناس كلهم على الله آتيه فردا عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا حقا. ونذكر الله بأسمائه الحسنى وتصور صفاته العليا، بهذه وتلك يناله الخشوع وتطمئن القلوب. قال تعالى وهو صادق القائلين: وهو أصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال جل من قائل عليما: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين أنه الحق. ولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ويبقى بعد ذلك حديث مهم عن الخشوع في الصلاة. To, a gurguje dai, bayan godiya ga Allah da tsarkake shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mummunai kusan kamar talhisin abin da ya gabata ne. Kaɗan marra ma'ana hay'atal khashi'in, siffofin masu khushu'i ya wuce. Indal mau'izati tazrafu minha al'uyun, wurin wa'azi ake yin hawaye, wa tujalu minha al-qulub, kama fil hadith al-Irbad radiyallahu anhu. A wa'azi ake hawaye, ake kaza, lakin duna za'iqin aw siyahi, babu ihu, babu ruwa, aw raqasin ko rawa, wa tasfiqin ko tafi, aw darbi khududin wa shaqqil juyubi. Duk a wurin wa'azi ba a samun wannan. Aw nahwu dhalika min ahwalin ra'aha al-khalafu al-jahiluna, yan baya jahilai suke ganin wannan nau'i ne na ibada wal qurba, wa hiya laysat illa duruban, nau'una ne min al-bid'i al-munkara wa alwana min al-ma'unati al-batila. Yan uwa musulmai mummunai, wa bil ilmi wal imani wa tadabbur sunnah wal qur'an, ta hanyar karatu, imani, tadabburin sunna da alqur'ani, wan nazari fi malakutillahi, da kallon masarautar Allah, wa kaifa khalaqal insana, yadda ya halicci mutum, da yadda yake halitta, ya halicci aljan, da yadda yake halittan su, kaifa rafa'a samaa, da yadda Allah ya daga sama, bila amadin tarawnaha, wa aqdasha al-laila, da yadda Allah ke rufe dare, wa akhraja duhaha, kaga hantsi ya bullo daga cikin dare, wa bastal ardi, da yadda aka shimfiɗa wannan ƙasa aka mulmula ta, wa akhraja minha ma'aha, dubi yadda ya fidda ruwa a cikinta. Sai ruwa ko da ya nisa a nemi wani ƙarfe a furmutsa ƙasa, sai ya hudo inda ruwan yake, ruwan ya tsallo ya waje. Ya aka yi, wanne sirri ya sa Allah ya ɓoye ruwan nan a ciki? Wal iltifatu ba'da zalika ila tamatil kubra, bayan la'akarin waɗannan ayoyi na duniya, to da kallon manyan ayoyin, yawma yaridun nasu kullahum ala Allah, ranar da mutane duka za su koma ga Allah, za a zo a same shi guda guda, tsirara, ba kaciya, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Wannan alƙawari ne na Allah dai. Wa nadhkurullaha, mu ambaci Allah a haka, bi asma'ihi, da sunayensa alhusna, mu suranta siffofinsa, manyan siffofinsa wanda za su ƙara mana tsoron Allah, irin jinsa, yana ji duk abin da ake yi, kallonsa, yana kallon duk abin da ake yi, saninsa, ya san duk inda kowa yake, ikonsa, yana da ikon hukunta komai a ko'ana. Bi hadhihi wa tilka, wa'annan na lahira da wa'ancan, yanaluhul khushu'u, mutum zai samu tsoron Allah. Tunda to magana na duk da nake Allah na ji, maganan da nake Allah na kallo na, har cikin zuciyata ya sani. Ainihin Allah ya san wurin, kuma Allah na da ikon hukunta kowanne abu. Ana saba masa ya samu take yanke hukunci a wurin din. To da nazarin irin wa'annan ainihin zai samu to ya samu khushu'i. Bai san yayin da yayi kaza yayi kaza, zuciyarsa za ta narke ta lagwaigwaice. Mala in ta fashe sai ruwa. Yana lahul khushu'u wa tatma'innul qulub. Nutsuwa ake samu, ba ainihin abin da ake samu ba. Yanzu kamar irin misalin kamar makarantu, za ka ga in an tashi daga karatu a rukunta wuce yayyayyayyayya, ai wannan karatu ba tsoron Allah ciki. Maimakon a fito a nitse, Mun san ana shirya ko gudun za a yi, ai babu wannan ina gudu ya tadda wancan ya doke shi ya wuce gaba, wancan ya biyo wannan, wannan ya tare wannan, wannan ya shace wannan, wannan ime ne wannan. Ba alaman tsoron Allah. Ya kamata nuna musu da ilimi ta kama innul qulub. Masu ilimi ya zama kun fi kowa ɗabbaka da ku ake koyi. Ku ne ake ganin za ku ji tsoron Allah, tunda kullum ana ce muku Allah, ana ce muku manzon Allah, ana ce muku ga tsari, to wurin ku ya kamata a ga tsoron Allah, a gani zuwa. Wata zama innul qulub, ana cewa huwa Allah yana cewa huwa asdaqul qa'ilin, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai, ɗalibai na bayan su, su ne masu tsoron Allah. A wurin su za a ga tsoron Allah. Kuma ka duba yakhsha, ai khushu'in ne. A wurin malamai ya kamata a ga khushu'i. A wurin ɗaliban ilimi ya kamata a ga khushu'i. Amma ba a sa ran khushu'i a cikin mutanen gari, tunda ba sa ma karantawa. Ko da ka gan shi ina kuka, kila dai wani abu ne ya bashi tausayi, ko ya ga ya kamata ina da ɗa irin wannan, ko ya kamata ka ga kila tsohuwa ko tsohuwa in ya ga yarsa ko jikarsa tana rambaɗa karatu, sai ka ga ya fashe da kuka. Kaga wannan ba na tsoron Allah ne ba, murna ce na ɗanta, ya bai taɓa tunanin wannan ba. Kila an yi sa'a kuma ya tuna shi gashi Allah bai bashi ba. Allah bai bashi ba, ga ɗan ƙaramin yaro yana irin wannan karatu. To saboda haka nan ma yana iya ba mutum kuka. To kaga dai a wuri ya kamata a ga alama akwai nau'in khushu'i. Don kam malamai ne kaɗai za su iya yin, za a samu khushu'i daga gare su. Allah ya faɗi a wata aya, sanurihim ayatina, za mu nuna musu dokokinmu, alamomin ƙuduranmu fil afaqi, a cikin duniya, a cikin sassan halittu, dare da rana, sama da ƙasa, a rayuwa da mutuwa, lafiya da rashin lafiya, a tsakanin nan sai in Allah ya taimake su kaga sun samu khushu'i fil afaqi wa fi anfusihim ayatun afala tubsirun, hatta yatabayyana lahum, har lamari ya bayyana musu annahu al-haqqu, Allah ba gaskiya ne. Daga nan sai ko sai kuka. Awalam yakfi bi rabbika, ainihin bai wadace ka ba Ubangijinka, annahu ala kulli shay'in shahid. Ai wannan kawai ta ce Allah fa na ko ina, Allah na kallon dukkan komai. Ai wannan ya ishe ka, in dai da rabon zaka gyaru ka gyaru. Alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, da ambaton Allah, ayoyin Allah, dokokin Allah, labarin Allah, wannan zukatansu za su yi laƙwasu da su su gamsu su nitsu. Bai tatma'innul qulub bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wa yanbaghi wa yabqa, sauran abin da ya rage shi kuma an zo an haɗu a sallah wata wani lokacin. اللهم ارزقنا خشيتك في الغيب والشهادة وكلمة الحق في الغضب.